Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan cikin wannan gida, muna muku barka da haka, muna muku barka da wannan lokaci. Da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, alfarman Annabi. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana wa fadlika wa yassir alaina kazain rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal bilaki rabbul arshil azim. To yan uwa, yau ma dai wato muna ɗauke da wani sabon sirri, wato wanda kuma sirrin nan in Allah ya yarda, mutum in dai yana da wato hali, wato gaskiya ya samu ya yi wannan sirri. In ya yi wa kansa ma, to ya yi wa 'ya'yansa ko kuma wato mai ɗakinsa, wato matarsa kenan. Insha Allah wannan sirri ne mai fa'idar gaske insha Allah. Wannan sirri kuma da za mu faɗe shi insha Allah, sai dai ba aiki a kansa ba, amma saboda ka san kai kana wato mu'amala da mutane, amma wato waɗansu dukkanin abin da za ku yi da kai da su, to fa wani kawai ta zuciya ne wato, amma a fuska zai nuna ma yana ƙaunar ka, amma fa a cikin zuciyarsa wallahi ba ƙaunar ka yake ba. Saboda me yasa? Duk wani abin ci gaba da ya ga za ka samu, to kawai dai zai nuna ma dai a fuska, amma haƙiƙa a fuska zai iya nuna ma yana ƙaunar ka, amma a zuciyarsa gaskiya wato fa ba fa wannan ba ne a cikin zuciyarsa. Kuma kana tare da su ko kuma kina tare da su a kowane lokaci, kowane lokaci kana tare da su, kuma ka ga mutum baka damu da shi ba, shi mutum ya damu da al'amurorinka na rayuwa da na ci gaba da kake yi, ko ba haka ba? To wannan sirri dai kan gaskiya mutum yana da hali ya samu ya yi wannan sirri mai albarka. Saboda wannan sirri gaskiya wato na tsari ne, na tsari kuma dukkanin asiri da duk wani abu da kake yi, wa'ansu suna sama ido, wa'ansu kuma za su iya jifanka. Amma in dai kana da wannan, to duk mutumin da zai jefa ka, da zai ma wani asiri, to wallahi tallahi in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji asirin ku zai koma kansa. In Allah ya so ya yarda. Kai dai ma'ana an fi so ne ka tsare kanka tun kafin abu ya same ka, ko ba haka ba? Tun kafin abu ya same ka, ka tsare kanka insha Allah. In ka tsare kanka, to insha Allahu in Allah ya so ya yarda, ba abin da za a yi abin aka yi mashi ya same ka da yardar Ubangiji. Babu shi wannan in Allah ya so ya yarda. To ƴan uwa, ku daure ku yi wannan aiki mai albarka. Wannan aiki wato ana yin sa ne kamar haka. Wato ana samun wato allura, allurar makafi. Ma'ana allurar makafi ana samun ta ne ƙwaya bakwai. In aka same ta ƙwaya bakwai, to sai a yi wannan rubutun. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kana Allahu qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. To ana rubuta ta ne, za a rubuta ta ne ƙafa 45, ƙafa 45. Za a yi ta ne tsawon sati ɗaya. Za a samu kuma ƙoƙo, ma'ana 'yar ƙwarya. In aka wanke ana tara ruwan rubutun, aka wanke ana tara ruwan rubutun. To sai kuma za a samu wani kwano shi ma daban haka. Shi ma wannan kwanon za a samu ne a zuba wannan allurori, sai a juya ruwan rubutun a kansa. In aka juya ruwan wannan rubutun a kansa, to kuma shi wannan allurorin in aka gama za a samu ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, shi ma za a haɗa a zuba a ciki. Wannan allurorin kuma sai a je a samu gidan tururuwa sai a zuba su in Allah ya so.